Girma gwamna ya umarta a dakatar da waɗannan ma'aikata wannan sun kai kusan 10,700 da wani abu zuwa 800. Ya ce a tsaye da su, ba za su karɓi salari a wannan wata ba sai an yi bincike na yadda aka ɗauke su aiki. Akwai abin da Bature yake cewa zargi na kan cewa wasu da yawansu daga ciki ma takaddun nasu ba nasu ba ne, na bogi. Akwai zargi wasu da yawa ma 'ya'yan shafaffu da mai ne wanda suna can wasu ƙasashe suna karatu, ko kuma a ba ma sa cikin zuwa gurin aikin, amma an ɗora su a sunan can yawa ma'aikata ne su, ana karɓar wannan kuɗaɗe ana ba su. Akwai zarge-zarge kala-kala. To shi sa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya umarta ya ce mu dakatar da su a wannan wata, zuwa gaba za a yi bincike a tantance a fitar da wanda ya ga ya dace da kuma wanda aka bai dace ba a tsaye da shi. Wannan shine. Don haka waɗannan mutum 10,000 da kusan da 800 za su ga ba su ga albashinsu ba a wannan wata. To an tsayar domin a yi wannan bincike a tantance su. Na biyu, akwai ma'aikata wanda ma'aikatan local government ne waɗanda aka ɗauko su daga kan local government, wasu daga SUBEB, wasu kuma daga local government, aka dawo da su kan state payroll wanda gwamnatin jiha take biyan su. Wasu da yawan su saboda suna da hanya aka mai da su a manya-manyan makarantu irin su jami'ar Northwest University, irin su jami'ar Wudil da sauransu. Domin me? Domin albashin waɗannan gurare yana da tsoka. To sai ya kasance idan kana da hanya za a ɗauko ka daga ma'aikacin local government, ko ka cancanta ko baka cancanta ba, a mayar da kai irin waɗannan gurare. Wasu kuma aka ɗauko su aka da su kan ma'aikatan gwamnati, aka ce su zo su bar aikin local government su da aikin jiha, wanda a binciken mu mun duba waɗannan ma'aikata da yawa an kasu ne an sauke su, wasu ma ba su da aikin yi amma an kasu an sauke su, abin da Bature yake cewa redundancy. To su kuma mai girma gwamna ya umarta ya ce a ɗauke su a mayar da su ma'aikatan da suka fito, su ne local government. Na haka a wannan wata za su koma, salarin su zai koma kan local government, an yi za a yi albashi da su, za su je su ga abin a kan state government ba su samu salarin su ba, amma suka koma local government ɗinsu za su ga salarin su ya koma irin na local government wanda suka baro a watannin baya da ya wuce. Su ma ya ce su koma su ci gaba karɓar albashin su irin na baya, amma za a bincika, za a duba a ga wanda ya dace ya cancanta ya koma irin waɗannan manyan-manyan makarantu na universities da sauran manyan-manyan makarantu, za a maida su. Wanda kuma a ga ba su dace ba za su ci gaba da aiki a local government ɗinsu. Akwai ma'aikata wanda kuma aka ɗauko daga local government aka mai da su primary health care, waɗanda su ne asibitittuka wanda suke ƙanana ƙananan local government, su ma an ce su koma kan salarin su, su ma sai an yi bincike za a duba. Don haka waɗannan gida-gida na ma'aikata ba sallamarsu aka yi ba, illa kuma ba tsaye da salarin su aka yi ba, za su ga salarin su amma a irin salarin da suke karɓa a da, wanda shine na local government. Kuma an ce su zauna a gurin da aka kai su zauna su ci gaba da aiki a wajen, ba ce su koma local government din su ci gaba da aiki ba. A'a, su zauna a state, in a state aka kai ka ci gaba da aiki a nan, idan a tertiary institution aka mai da kai ka ci gaba da aikin da aka kai ka a nan. Za a zo a bincike a tantance in za ka ci gaba da aikin ka a wannan level, to in kuma za ka koma to, amma salarin dai an da shi wannan category zuwa wasu ɗan lokuta kamun a tsari a tantance a bincika. Sannan kuma akwai pensioner, za ta yan fansho. Yan fansho su ma goban Allah ya kai mu muna sa ran za su karɓi abin da ba su taɓa tunani ba daga gobe su zuwa jibi. Insha Allah za su karɓi cikakken fanshon su wanda shekara 8 sun yi duk ɗan fansho. Su ma yana da wannan abu yana ci mishi tuwo a ƙwarya, ana datse mishi kuɗi, yana karɓar kuɗaɗe yau abin da ya karɓa gobe ba shi ya karɓa ba. Alhamdulillah, Allah ya kawo lokaci kuma mai girma gwamna lokaci ya yi da ya cika alƙawarinsa. Insha Allah gobe su ma wasu za su ji fanshin su ya shiga, kuma cikakken fansho daga ma'aikatan jiha har ma'aikatan local government. A insha Allah gobe za su samu wannan su ma fansho, wanda ba su samu ba gobe to kuma ran jajiberin insha Allah za su samu kuɗaɗen su. Muna nan ba dare ba rana muna wannan ƙoƙari bisa umarnin mai girma gwamna. Sannan akwai maganar gratuity na ma'aikata da suna nan jingin, wasunsu abin tausayi in ka gani sun shiga cikin wani hali, wasunsu sun mara su, wasunsu 'ya'yansu suna nan suna bibiya, wasunsu suna da buƙatu na abubuwa da yawa da suke so su, amma saboda irin wancan tsari irin na waccan tafiya na waccan gwamnati aka danne, kowa ya san wannan magana, saboda wani ra'ayi aka zuwa a yi amfani da kuɗin a wasu layuka wanda ba su dace ba. Wannan haƙƙin jama'a ne, Aka hana su, aka riƙe sama shekara 8. Insha Allahu, bacin mun biya 'yan fansho gobe da ranar jajiberi, su ma gratuity shi ma za mu ɗauko layi daga gurin da aka tsaya, za a duba, za a dinga ragewa. Kuma insha Allahu ƙanana ƙanana na ƙasa, mai girma gwamna, wanda su ne suka fi buƙata, ya ce za a fi duba su sosai wajen rage wannan layi na gratuity. Abun da yawa, kamar yadda kowa ya sani, gratuity da aka tara na shekara 8 yana da yawa. Amma insha Allah, tunda akwai kyakkyawan niyya, akwai ɗamara na yin hakan, da girman zatin Allah za a dinga yi, za a dinga yi har sai ta kai ta kawo ba wanda yake da gratuity a jiha wanda yake bi da kuma local government. Wannan ƙuduri ne da ya alƙawari, kuma ya ɗau ƙuduri ne cewa za a ci gaba da wannan, insha Allah zai yi. Wannan alƙawari ne da ya yi, kuma muna roƙo jama'a su taya shi da addu'a, mu ma su taya mishi, mu taya su taya mu da addu'a, masu taimaka mishi domin sauke wannan nauyi wanda ba ƙaramin abu ba ne. Abu ne na jajircewa, abu ne na jihadi, abu ne wanda na ƙin son kai, amma domin a duba al'umma, a fitar da al'umma daga cikin halin da ke ciki. Wannan shine a taƙaice maganan saƙo da muke so mu amfani da shi mu tura jama'a su ci gaba da addu'a. Insha Allah wannan abu zai gyaru kuma za a samu ci gaba da abin da ake so. Akwai kuma magana ta NECO, wanda tuni mai girma gwamna ya ba da umarni, mun tattauna da NECO, an biya su kuɗaɗe, kuma akwai alƙawarurruka wanda ma kuɗaɗe na baya wanda wacce gwamnati ta rirriƙe bata biya NECO ba. Wasu yara da yawa ma an riƙe musu jarabawarsu tana nan bata fito ba saboda ba biya su kuɗaɗe. Shi ma muna nan muna ƙoƙari. Wannan kuɗi ɗalibai kusan 60,000, mai girma gwamna ya biya wannan kuɗi, kuma tuni har an buɗe portal wanda ma ɗalibi na secondary wanda ba shi da information, to wannan cikakken information ne, an buɗe portal, ya koma ya je ya tambaya a makarantarsu, inda ya tabbata yana cikin wancan mutum 60,000 ba kaɗan, a ya je ya yi registration tuni, saboda ana kyauta zaton nan da sati guda za a fara rubuta wannan NECO. A nan ne muke kira da ɗalibai wanda za su rubuta NECO, mune musu addu'a, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su hikima da kuma azanci su rubuta wannan jaraba su samu nasara, domin ana nan ana jiran su. Idan sun fito, gwamnati ta tanada, za a duba su a ga yadda za su ci gaba da karatunsu a manyan makarantu. Kuma yara muna musu addu'a su tsaya su mai da kai. Shi karatu ba wai ana yin sa ne kawai a ci ba, sai an tsaya an dage, an jajirce, an bi dare an bi rana an yi karatu. To insha Allah aka haɗa da addu'a sai Allah ya biya abin da ake nema. Za su duba su ga irin wannan kuɗaɗe masu nauyi sama da kusan biliyan 1 da girma gwamna ya tanada za a biya domin su rubuta wannan jarabawa. Wannan abu ne da ya kamata ɗalibai su yi wa gwamnati addu'a domin samun nasara baki ɗaya. Akwai magana ta kwamiti da mai girma gwamna ya yi, shi ma ne na ƙarƙashin wannan ofis. Za mu duba na harkar revenue, kuɗin shiga. A wannan tsari da mai girma gwamna ya zo da shi, wannan harkar kuɗin shiga ba irin wancan tsari da aka yi a baya ba ne. Mai girma gwamna ya ba da umarni kan cewa a tantance duk wani maganar consultant da suke zuwa su ci da buguzun su abubuwa da sauransu. Ya ce a tsaya a tantance, a duba duk abubuwan da suka yi a baya, a bincika, kuma sannan gaba a duba wanda ba shi da amfani a sallame su, wanda aka ga ya zama dole sai an yi amfani da shi su ma a tsaya a jajirce a duba a ga cewa ma'aikata za su iya wannan aiki an ba su, wanda aka cewa ba za su iya ba to a zauna a duba a ga yadda za a shigo da su. Amma ina tabbatar muku da cewa mai girma gwamna bai nuna, ya nuna ra'ayinsa na rashin tir da irin wannan abu da ya faru a baya na amfani da consultant domin a ɗeba kuɗin talakawa, a ɗeba kuɗin mutanen Kano da suka biya haraji. Kuma ya ba da tsari kan cewa a fito da tsari wanda mutane in sun tashi biyan haraji a gaba za su biya abin da ya dace a biya, ba wasu su zo su dinga cutar su suna karɓar kuɗaɗe masu nauyi a hannunsu, kuma watakila ba shi ma ya dace su biya ba. Shi haraji yana da doka, shi haraji akwai dokoki da suke da ƙa'ida kafin ka biya. To ya ba da umarni kan cewa a fito da tsari wanda muke cewa TSA. TSA shine a Single Treasury Account. Shi wannan Single Treasury Account shine abin da ake cewa account na bai ɗaya, wanda duk wani kuɗin jiha da kuɗin shiga da kuɗi da suka to daga Abuja da duk wani kuɗi cikin wannan account ɗin za su shiga. Haka kuma duk wani Kashe da kuɗi da gwamnati za ta yi wajen biyan salari, wajen gine-ginen makarantu, wajen asibitittuka, wajen waye, duk daga cikin wannan akawun za a dinga yi. Don haka in kana neman bayanai na rumbun kuɗi na jiha, a ciki za ka nemo nawa ne ya shigo, nawa ne ya fita, duk a ciki za ka gani. Ba abin da ya saba ka'ida a yanzu abin da yake tafiya ba, za ka ga akawun nan barkatai, kowace ma'aikata ta buɗe tana abin da ta ga dama su can gashi nan dai abin da ya ba can gani. To ya duba ya ce wannan shine tsari wanda yake a cikin duniya ake yi, wannan jihohi da suka ci gaba da yawa irin su Lagos da muke kallo da nan irin wannan baya-baya da ake misali ta irin su Kaduna ɗin nan. Wannan yanzu insha Allah cikin 'yan lokaci kaɗan muna so mu wuce ta mu mata fintinkau, ita kanta Lagos ɗin mu fara haratta, tunda sai an wuce Kaduna dama ake zuwa Lagos. Don haka muna da wannan niyya, kuma insha Allah mutane za su ji daɗin irin wannan tsare-tsare da za a zo da su, wanda kuma gwamna Abba Kabir Yusuf ke wannan kudure-kudure yana nan ana ɗamara ana shiri. Yanzu aka fara da addu'ar jama'ar Kano da kuma jama'a baki ɗaya da kyakkyawan niyya, insha Allah za a samu nasara a cikin wannan tafiya. Akwai tsare-tsare da yake da yawa da su, akwai harkar lafiya, harkar ilimi, akwai harkar tallafa 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa. Ga su nan ko yau ma yanzu ana nan an tafi a ɓangaren ilimi, akwai conditional cash transfer, wanda tsari ne wanda suna nan a ƙauyuka yanzu an bazu ana tarba kuɗaɗe ƙarƙashin wani tsari wanda yake tsakanin Bankin Duniya, World Bank, da kuma Kano State Government. Haka tsarin yake, ana nan ana taimakawa yara da iyaye, iyayen yara da yaran wanda suke da ƙaramin ƙarfi, wanda ba su iya taimaka 'ya'yansu mata, musamman mata ba su iya zuwa karatu saboda ba su da kuɗaɗe da su tallafa kansu wajen littattafai, takalma da uniform da duk wani abu da ake buƙata na harkar karatu. To yanzu ana nan ana taimaka musu da wannan kuɗi 20,000 20,000, wanda iyaye za su yi amfani da shi su tallafa 'ya'yansu domin musamman 'ya'ya mata su sami ilimi mai albarka, ilimi mai amfani wanda za a alfahari da su a gaba. Kuma wannan tsari yau ya je ya buɗe shi ranar Juma'a a Tofa. Yanzu local government guda 19 an shiga an ci gaba da wannan aiki, kuma aikin nan zai ci gaba har zuwa wasu lokuta a tabbatar cewa an samu nasara. Akwai tsari a ɓangaren lafiya wanda shi ma yana nan, nan tafi gaba kaɗan za a fito da shi. A ɓangaren ruwa, dukkanin ɓangarorin nan akwai tsare-tsare da gwamnati take da shi wanda jama'a akwai addu'a muke so, da kuma muna addu'an Allah mu kuma ya ba mu nasara, ya kare mu gaba da baya, domin mutanen Kano su amfana da ayyukan alheri insha Allah. Na gode.
Ta madala mai sauraro, shiri na musamman kenan, ko in ce sako na musamman daga fadar gwamnatin jihar Kano ta bakin akawunta janar na jihar Kano dangane da sha'anin.